Harazimi gaishe ka.
Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya Harazimi gaishe ka.
Kai kuma na farkon lamari in sanya mai iya mulki a kudura da buwaya.
Wanda yanzu idan har ya so ya ɗauko na sama ya mai da shi mai tawaya.
Kana in ya ga dama ya ɗauki kaskantacce ya girmama Allah ka iya.
Matabbaci da karaita abin yi da buƙata, rabu ka saita.
Idan kwa kai kan da ka so hakan kake mai yau mai jiya.
Ga wani hannu gare ka na yi maka jinjinar cikar ka saita. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya Harazimi gaishe ka.
Rabunin kasalati na ga izul arabi da yanke talauci.
Annaban alfarma magangara alkhairai sidi sada zumunci.
Tafukan baiwa ai mu dawo ungwai saba kyautuka na karamci.
Ungwayar dube ka kyautar sai ya baka ta yi ƙaryin kanka.
Jawadu mu ma mun zo muna biɗar kyautar ka, ka taya mu mu ɗauka.
Ƙoramar baye-baye ubangidan mu gida dubu na uba mu huta. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya Harazimi gaishe ka.
Alihi da sabbai da duka mata jumla na saka su a tsari.
Rabu wanka salatin gare shi da dukkanin auliya wa alin sirri.
Da shi salatin Allah tawassali na kai rawa a cikan wani guri.
Yabo na ke so zan yi ka tallafe ni buwayi in wake wani wali.
Akili managarci mai yawan alhairi Aliyu sirrin sirri.
Rabu lamun ce mun ka bani auni a ciki yaban ya zama inganta. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya Harazimi gaishe ka.
Rabu lamun ce min da ɗauki ‘yan kalmomi da wasu la in jera.
Ta kukkullawa kamar zare a masaka har barin tsara.
Su zamo baitocin yabo ga mai girman lamari ya zamna rera.
Rabu kai ne baru ka sallama jabbaru ka sallama fatahu.
In yi waƙa har ta zam tana da kabuli ga wanda ya ji ta.
Ba na auni manna ni dan zam dacewa fara har ƙarshen ta. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya Harazimi gaishe ka.
Sallama a gare ka uban Habibu da aka rawun Shehu kakan mahi.
Ga Kabir ɗan Abdallah shi ya za shi gare ka yana jiran buɗe ƙofar ka tun asubahi.
San ka ne yan motso ni shi ya sama na san mako na zo wallahi.
Ya ta san kan shawo bayan ta zana a bayo bai ci kan zan janyo.
Idan kwa Shehu ya banka gare ni ya zama tilas kana ya cancanta.
Duk da dai matsayin Shehu ya wuce in gano shi dan kaɗan zan furta.
Mai irin halin ka Shehu wagga zamani an riga an kare.
Ta ɓangaren hidima ko ga ɗan Amina Sidi ya riga ya tsere.
Karkato dawo ta ɓangaren san manzo du maza ya share.
Shehu ikon Allah sanni sirrin Allah gami da manzon Allah.
Ya madubin duba uban Khadija da Aisha sannan abban binta.
Shehu zauna huta don ka ka zama inuwa ta masu san su da bauta. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya Harazimi gaishe ka.
Bayyanarsa cikin kauni ya zamo bango ne na tokare duka sharri.
Na gani da ido na zama da shi na shiryar da dukkanin asharari.
Kaga mummuna yanzu ya zamo kyakkyawa yayi ta aikin khairi.
Sanni daktar ruhi cuta garan wallahi kai subhanallahi.
Wagga cuta ya Shehu ta riƙe mani ruhi so take na wahalta.
Ga ka kuma kai asabulu ka kai asoso da zaka wanke cikinta. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya.
Tambaya ce zan yi shin kawai mazari ina gaban sani na kasa.
Shehu na ga mazaje suna ta so su gano ka har wa yau sun kasa.
Kai maza turkasa ku bar tunani kansa saninsa sai sarkinsa.
Shehu shi matsayinsa ya riga ya yi nisa ba a kowanyensa.
Saidi addabaji sannu motsa daidai baba kayan ganta.
Baba sirrin ɓoye ya karo ka koma ka wuce fuskanta. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya.
Sa mazaje suka zata inda duka zashe shi Shehu tuni ya zarce.
Walla duka idaban da an ka kece su aje gaɗa tuni ya kece.
Ya riga ya zama ruhu duk ma'amalatin kauni Shehu duka ya mance.
A lafiya ta kalau yau maza sai kallo da dan ka zauna da
Cancanta.
Lafiya ainawa sun kuye dai tammi maza irin kasaita. Mai halin girma ne, sanni jiban tahiya.
Shehu sirrin ɓoye an gaza a gano ka, babu wanda ya san ka.
Ka wadata da komai shehu, ka shafe kauni ɗa ne duban ka.
A cikin halin ga kai kaɗai kake baba, ba maza gaban ka ba maza bayan ka.
Shehu kogin sirri mai yawan alkhairi ya baka ya maka kari.
Eh, girmaman lamarin ka yana da ban mamaki, haka na fuskanta.
Inda duna da ce ka shehin iske shehin mu ka wuce ka zarta.
Shehu shi kogi ne wanda ba shi da gehe bare a san harkonsa.
Wa ya san tashin sa bare ya gane duwansa har ya san matsayinsa.
Babu cikin mu mutane rabu Allahu alimu shi ya san girmansa.
Ɗaukaka daga Allah Harazimi Abdallah sani sirrin Allah.
Ga wata 'yar gaisuwa gare ku mazaje maza irin gawurta.
Lahiya mu yi sannu babban ruhi baba ka hihita. Mai halin girma ne sanni jiban tahiya Harazimi gaishe ka.
Yanzu rani ya kawo garuwa ya sauko cikin gari har ƙauye.
Yabanya sai godiya faruyi ya kyau wajen duhu ya yaye.
Abin nufi baban Hindu shi ya zan mana taki huran a yau ya ƙaye.
Damuna da kazanta zuciya ba tsafta yanzu ta inganta.
Yanzu dukkan harkar da babu Allah a cikin ta min yi handin oba.
Daɗi ko wahala idan ya zo na fushi riƙe fuskanta. Mai halin girma ne sanni jiban tahiya Harazimi gaishe ka.
Eh, shehu daɗi wahala ba shi babban cewa duk guda a gurinsa.
Bashi bambancewa fari da jahar shuɗi ya gare a gurinsa.
Kana jinsa ganinsa rayuwarsa gaba ɗaya bai sirrin abusa.
Kwanciya ta tashi a ƙananan fashi shekuyin kagan shi.
Eh, kai da ka dube shi za ka gane duka kwaikwayonsa abban binta.
Idan ku ba shi da aiki da'iman sai hidima ga shugaban halitta. Mai halin girma ne sanni jiban tahiya Harazimi gaishe ka.
Godiya gun malladu wanda ya mana baiwa da zuri'ar alkhairi.
Sai Mamman Sani ka yi sa'ar baiwa da haihuwar maɗauri.
Bayyanar gare mu ya zamo tafki ne mu sha mu ringa sururi.
Godiya fal da yawa abun matakin kowa wanda ya mana baiwa.
Don ku samun kusu shehu ya zamo rama ne gare mu na fuskanta.
Idan ku dukkanin rayuwar mu ta inganta cikin ta babu wahalta. Mai halin girma ne sanni jiban tahiya Harazimi gaishe ka.
Wayo cutuka sun daman ina ta faman jiya sai kwatsam ga likita.
Ban ƙauran baki tun da gani gare ka cutukan zan furta.
Mai tiyatar ruhi na wayau ya yi duhu shehu duk kwanzalta.
Ina biɗar wanki ne don kwashe kurwa ne gane dai soso ne.
Shehu daudar ruyin da ta yi mun kanta a gajeri wanwanke ta.
Lulluɓe ni ka tsaya ni shehu shaidani so yake na zama tozarta. Mai halin girma ne sanni jiban tahiya Harazimi gaishe ka.
Zuciya ta yi tsatsa ta hana ni da motsa wanke ni baban kawu.
Idan ba kai an likita mai operation ɗin ruhi ya zan mai kyawu.
Tallafe ni ka wanke ni dan na ramlatu ɗaha sidu mai kyan sawu.
Idan na zam nai tsabta ka da yin inganta har in samu rabauta.
A ga zamanu baban ta hami buɗan ƙofa ta arziki na wadata.
In zama mazirci in yi ƙarfin komai kan rayuwa ta wahalta. Mai halin girma ne sanni jiban tahiya Harazimi gaishe ka.
Shehu kyauta da daɗi ya baka gobe ya ƙara halinsa ne ya saba.
Ɓangaren tausayi ko shehu mai jin kai ne wallahi ba ta ba ba.
Shehu ni na shaida wallahi ba tamkar ka kyautuka na duba.
Idan ka bayan yara sun yi shaɗi shara don kwaɗi na lura.
Idan gari ya Zuwa fal da yawa ga sheku karɓar kyauta. Faɗi suke, faɗi suke, kyauta ana taraba ta.
Mai halin girma ne, sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Gashi mai haƙuri ne shehu yana da kawaici a irin halinsa.
Idan yawan haƙurin shehu har yakan dafa dutse ma ya sha romansa.
Haka na rudin duniya bana fuskanta, shehu babu ruwansa.
Idan iman shagalinsa yana ga sirrin wasa ba shi duba ɗinsa.
Albarkacinsa ilahi rabu a yi mana auni da tsarkaka da kusanta.
Rabbi ɗauke hijabin da ya tsare mu gana da ɗaka abban binta. Mai halin girma ne, sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Ito a nan zan burki in tsaya in takaita don ƙwaya cancanta.
Ba nufin hutu ne ba ko in ce na gajiya, 'yan uwa ku fahimta.
Lalibe ne ma yanzu ma kabir nai a duhu har na ma dan furta.
Shehu shi kogi ne wallahi ba a gane sirrinsa ko kai wane.
Yo bare ni dan Abdu mai na kai a mukamin da har da ma zan furta.
Wassalam daga mai son ku ne Kabir Maulana dan ku zan fuskanta. Mai halin girma ne, sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya harazimi gaishe ka.
Mai halin girma ne, sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Kai kuma na farkon lamari in sanya mai iya mulki a kudura da buwaya.
Wanda yanzu idan har ya so ya ɗauko na sama ya mai da shi mai tawaya.
Kana in ya ga dama ya ɗauki kaskantacce ya girmama, Allah ka iya.
Matabbaci da karaita abin yi da buƙata, rabu ka saita.
Idan fa kai kan da ka so hakan kake mai yau mai jiya.
Ga wani hannu gare ka na yi maka jinjinar cikar ka saita. Mai halin girma ne, sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Rabunin kasalati na ga izul arabi da yanke talauci.
Annaban alfarma magangara alkhairai sini sada zumunci.
Tafi kan baiwa ai mu dawo in saba kyautuka na karamci.
Unkwayar dube ka kyautar sai in ya baka ta yi ƙaryin kanka.
Jawadu mu ma mun zo muna biɗar kyautar ka, ka taya mu mu ɗauka.
Ƙoramar baye-baye ubangidan mu gida dubu da uba mu futa. Mai halin girma ne, sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Alihi da sabbai da duka mata jumla na saka su a tsari.
Rabu wanka salatin gare shi da dukkanin auliya wa alin sirri.
Da shi salatin Allah tawassali na kai rawa a cikan wani guri.
Yabo na ke so zan yi ka tallafe ni buwayi in wake wani wali.
Agili managarci mai yawan alhairi Aliyu sirri sirri.
Rabu lamun ce mun ka bani auni a ciki yaban ya zama inganta. Mai halin girma ne, sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Rabu lamun ce min da ɗauki ‘yan kalmomi da wasu la in jera.
Ta kukkullawa kamar zare a masaka har bayin tsara.
Su zamo baitocin yabo ga mai girman lamari ya zamna rera.
Rabu kai ne baru ka sallama jabbaru ka sallama fatahu.
In yi waƙa har ta zam tana da kabuli ga wanda ya ji ta.
Ba na auni manna ni dan zam dacewa fara har ƙarshen ta. Mai halin girma ne, sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Sallama a gare ka uban Habibu da aka rawun shehu kakan mahi.
Da Kabir ɗan Abdallah shi ya za shi gare ka yana jiran buɗe ƙofar ka tun asubahi.
San ka ne yan motso ni shi ya sama na san mako na zo wallahi.
Ya ta san kan shawo bayan ta bani a bayo bai ci kan zan janyo.
Idan kwa shehu ya banka gare ni ya zama tilas kana ya cancanta.
Duk da dai matsayin shehu ya wuce in gano shi dan kaɗan zan furta.
Mai irin halin ka shehu.
Ga zamani an riga an ƙare.
Ta ɓangaren hidima ko ga ɗan Amina Sidi ya riga ya tsere.
Karkato dawo ta ɓangaren san manzo du maza ya share.
Shehu ikon Allah, sanni sirrin Allah, gami da manzon Allah.
Ya madubin duba uban Khadija da Aisha sannan abban binta.
Shehu zauna huta don ka zama inuwa ta masu san su da bauta. Mai halin girma ne, sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Bayyanarsa cikin kauni ya zamo bango ne na tokare duka sharri.
Na gani da ido na zama da shi na shiryar da dukkanin asharari.
Kaga mummuna yanzu ya zamo kyakkyawa yayi ta aikin khairi.
Sanni daktar ruhi cuta garan wallahi kai, subhanallahi.
Wagga cuta ya Shehu ta riƙe mani ruhi so take na wahalta.
Ga ka kuma kai asabulu ka kai asoso da za ka wanke cikinta. Mai halin girma ne, sanni jiban tahiya
Tambaya ce zan yi, shin kawai mazari ina gaban sani na kasa.
Shehu na ga mazaje suna ta so su gano ka har wa yau sun kasa.
Kai maza turkasa ku bar tunani kansa saninsa sai sarkinsa.
Shehu shi matsayinsa ya riga ya yi nisa ba a kowanyensa.
Saidi addabaji sannu motsa daidai baba kayan ganta.
Baba sirrin ɓoye ya karo ka koma ka wuce fuskanta. Mai halin girma ne, sanni jiban tahiya.
Sa mazaje su gaza ta inda duka zashe shi Shehu tuni ya zarce.
Walla dukkan hijaban da an ka kece su aje gaɗa tuni ya kece.
Ya riga ya zama ruhu duk ma'amalatin kauni Shehu duka ya mance.
A lafiya ta kalau yau maza sai kallo da dan ka zauna da kalau.
Sannu motsa daidai ni kwa in ta kirari gaban ka dan cancanta.
Lafiya aikawa sun kuye dai tammi maza irin kasaita. Mai halin girma ne, sanni jiban tahiya.
Shehu sirrin ɓoye an gaza a gano ka babu wanda ya san ka.
Ka wadata da komai Shehu ka shafe kauni ɗa ne duban ka.
A cikin halin ga kai kaɗai kake baba ba maza gaban ka ba maza bayan ka.
Shehu kogin sirri mai yawan alkhairi ya baka ya maka kari.
Eh girmaman lamarin ka yana da ban mamaki haka na fuskanta.
Inda duna da ce ka shehin iske shehin mu ka wuce ka zarta.
Shehu shi kogi ne wanda ba shi da gehe bare a san harkonsa.
Wa ya san tashin sa bare ya gane duwansa har ya san matsayinsa.
Babu cikin mu mutane rabu Allahu alimu shi ya san girmansa.
Ɗaukaka daga Allah Harazimi Abdallah sani sirrin Allah.
Ga wata 'yar gaisuwa gare ku mazaje maza irin gawurta.
Lahiya Muhyiddin sannu babban ruhi baba ka hihita. Mai halin girma ne sannu jiban tahiya haramin gaishe ka.
Yanzu rani ya kawo garuwa ya sako cikin gari har ƙauye.
Yabanya sai godiya faruyi ya kyau wajen duhu ya yaye.
Abin nufi baban Hindu shi ya zan mana taki huran a yau ya ƙaye.
Damuna da kazanta zuciya ba tsafta yanzu ta inganta.
Yanzu dukkan harkar da babu Allah a cikin ta min yi handin oba.
Daɗi ko wahala idan ya zo na fushi riƙe fuskanta. Mai halin girma ne sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Eh Shehu daɗi wahala ba shi babban cewa duk guda a gurinsa.
Bashi bambancewa fari da jahar shuɗi ya gare a gurinsa.
Kana jinsa ganinsa rayuwarsa gaba ɗaya ya bai sirrin abusa.
Kwanciya ta tashi a ƙananan fashi shekuyin kagan shi.
Eh kai da ka dube shi za ka gane duka kwaikwayonsa abban binta.
Idan kwa ba shi da aiki da'iman sai hidima ga shugaban halitta. Mai halin girma ne sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Godiya.
Sagare mu ya zamo tafki ne mu sha mu ringa sururi.
Godiya fal da yawa abun makakin kowa wanda ya mana baiwa.
Don ku samun kusu Shehu ya zamo rama ne gare mu na fuskanta.
Idan ku dukkanin rayuwar mu ta inganta, cikin ta babu wahalta. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya haramin gaishe ka.
Wayo, cutuka sun daman, ina ta faman jiya, sai kwatsam ga likita.
Ban ƙauran baki tun da gani gare ka, cutukan zan furta.
Mai tiyatar ruhi na wayau ya yi duhu, Shehu big consulta.
Ina biɗar wanki ne dan kwashe kurwa ne gane dai soso ne.
Shehu daudar ruhin da ta yi mun kanta a gajeri wanwanke ta.
Lulluɓe ni ka saya ni Shehu, shaidani so yake na zama tozarta. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya haramin gaishe ka.
Zuciya ta yi tsatsa ta hana ni da motsa, wanke ni baban kawu.
Idan ba kai an likita mai operation ɗin ruhi ya zan mai kyawu.
Tallafe ni ka wanke ni dan na ramlati ɗaha sidu mai kyan sawu.
Idan na zam nai tsabta kana yin inganta har in samu rabauta.
A ga zamanu gaban ta hami buɗan ƙofa ta arziki na wadata.
In zama mazirci in yi ƙarfin komai kan rayuwa ta wahalta. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya haramin gaishe ka.
Shehu kyauta da daɗi ya baka gobe ya ƙara, halinsa ne ya saba.
Ɓangaren tausai ko Shehu mai jin kai ne, wallahi ba ta ba.
Shehu ni na shaida wallahi ba tamkar ka, kyautuka na duba.
Idan ka bayan yara sun yi shaɗi shara don kwaɗi na lura.
Idan gari ya waye suna zuwa fal da yawa gashe ku karɓar kyauta. Faɗi suke, faɗi suke, kyauta ana taraba ta.
Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya haramin gaishe ka.
Gashi mai haƙuri ne Shehu, yana da kawaici a irin halinsa.
Idan yawan haƙurin Shehu har yakan dafa dutse ma ya sha romansa.
Haka na rudin duniya fa na fuskanta, Shehu babu ruwansa.
Idan iman shagalinsa yana ga sirrin hafsa ba shi duba ɗinsa.
Albarkacinsa ilahi rabu a yi mana auni da tsarkaka da kusanta.
Rabbi ɗauke hijabin da ya tsare mu gana da ɗaka abban binta. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya haramin gaishe ka.
Ito a nan zan birki in tsaya in takaita don ƙwaya cancanta.
Ba nufin hutu ne ba ko in ce na gajiya, yan uwa ku fahimta.
Lalibe ne ma yanzu ma Kabir nai a duhu har na ma ɗan furta.
Shehu shi kogi ne, wallahi ba a gane sirrinsa ko kaiwa ne.
Yo bare ni ɗan Abdu mai na kai a mukamin da har da ma zan furta.
Wassalam daga mai son ku ne Kabir Maulana, dan ku zan fuskanta. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya haramin gaishe ka.
Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya Harazimi gaishe ka.
Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya haramin gaishe ka.
Kai kuma na farkon lamari in sanya mai iya mulki a kudura da buwaya.
Wanda yanzu idan har ya so ya ɗauko na sama ya mai da shi mai tawaya.
Kana in ya ga dama ya ɗauki kaskantacce ya girmama, Allah ka iya.
Matabbaci da kadaita abin yi da buƙata, rabu ka saita.
Idan fa kai kan da ka so hakan kake mai yau mai jiya.
Ga wani hannu gare ka na yi maka jinjinar cikar ka saita. Mai halin girma ne, sanni jigon tahiya haramin gaishe ka.
Rabunin kasalati na ga izul arabi da yanke talauci.
Annaban alfarma magangara alkhairai sidi sada zumunci.
Tafi kan baiwa ai mu dawo ungwasa ba kyautuka na karamci.
Ungwayar dube ka kyautar sai in ya baka ta yi ƙaryin kanka.
Jawadu mu ma mun zo muna biɗar kyautar ka, ka taya mu mu ɗauka.
Ƙoramar baye-baye ubangidan.
Saka su a tsari.
Rabu wagga salatin game shi da dukkanin auliya wa alin sirri.
Da shi salatin Allah tawassali na kai rawa a cikan wani guri.
Yabo na ke so zan yi ka tallafe ni buwayi in wake wani waliyi.
Akili managarci mai yawan alhairi Aliyu sirri sirri.
Rabu lamun ce mun ka bani auni a ciki yaban ya zama inganta. Mai halin girma ne, sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Rabu lamun ce min da ɗauki ‘yan kalmomi da wasu in jera.
In ta kukkullawa kamar zare a masaka har bayin tsara.
Su zamo baitocin yabo ga mai girman lamari ya zamna rera.
Rabu kai ne baru ka sallama jabbaru ka sallama fatahu.
In yi waƙa har ta zam tana da kabuli ga wanda ya jita.
Ba na auni manna ni dan zam dacewa fara har ƙarshen ta. Mai halin girma ne, sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Sallama a gare ka uban Habibu da aka rahun Shehu kakan mahi.
Ga Kabir ɗan Abdallah shi ya za shi gare ka yana jiran buɗe ƙofar ka tun asubahi.
San ka ne yan motso ni shi ya sama na san mako na zo wallahi.
Ya ta san kan shawo bayan ta zana a bayo bai ci kan zan janyo.
Idan kwa Shehu ya banka gare ni ya zama tilas kana ya cancanta.
Duk da dai matsayin Shehu ya wuce in gano shi ɗan kaɗan zan furta.
Mai irin halin ka Shehu wagga zamani an riga an kare.
Ta ɓangaren hidima ko ga ɗan Amina Sidi ya riga ya tsere.
Karkato dawo ta ɓangaren san manzo du maza ya share.
Shehu ikon Allah sanni sirrin Allah gami da manzon Allah.
Ya madubin duba uban Khadija da Aisha sannan abban binta.
Shehu zauna huta don ka zama inuwa ta masu san su da bauta. Mai halin girma ne, sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Bayyanarsa cikin kauni ya zamo bango ne na tokare duka sharri.
Na gani da ido na zama da shi na shiryar da dukkanin asharari.
Kaga mummuna yanzu ya zamo kyakkyawa yayi ta aikin khairi.
Sanni daktar ruhi cuta garan wallahi kai, subhanallahi.
Wagga cuta ya Shehu ta riƙe mani ruhi so take na wahalta.
Ga ka kuma kai asabulu ka kai asoso da za ka wanke cikinta. Mai halin girma ne, sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Tambaya ce zan yi shin kawai mazari ina gaban sani na kasa.
Shehu na ga mazaje suna ta so su gano ka har wa yau sun kasa.
Kai maza turkasa ku bar tunani kansa saninsa sai sarkinsa.
Shehu shi matsayinsa ya riga ya yi nisa ba a kowanyensa.
Sai di addabaji sannu motsa daidai baba kayan ganta.
Baba sirrin ɓoye ya karo ka koma ka wuce fuskanta. Mai halin girma ne, sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Isa mazaje suka zata inda duka zashe shi Shehu tuni ya zarce.
Walla dukkan hijaban da an ka kece su aje gaɗa tuni ya kece.
Ya riga ya zama ruhu duk ma'amalatin kauni Shehu duka ya mance.
A lafiya ta kalau yau maza sai kallo da dan ka zauna da kalau.
Sannu motsa daidai ni kwa in ta kirari gaban ka dan cancanta.
Lafiya aikawa sun kuye dai tammi maza irin kasaita. Mai halin girma ne, sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Shehu sirrin ɓoye an gaza a gano ka babu wanda ya san ka.
In ka wadata da komai Shehu ka shafe kauni ɗa ne dubanka.
A cikin halin ga kai kaɗai kake baba ba maza gaban ka ba maza bayan ka.
Shehu kogin sirri mai yawan alkhairi ya baka ya maka kari.
E girmaman lamarin ka yana da ban mamaki haka na fuskanta.
Ta inda duna ta ce ka shehin iske shehin mu ka wuce ka zarta.
Da gehe bare a san harkonsa.
Wa ya san tashin sa bare ya gane duwansa har ya san matsayinsa.
Babu cikin mu mutane rabu Allahu alimu shi ya san girmansa.
Ɗaukaka daga Allah Harazimi Abdallah sani sirrin Allah.
Ga wata 'yar gaisuwa gare ku mazaje maza irin gawurta.
Lahiya Muhyiddin sannu babban ruhi baba ka hihita. Mai halin girma ne sannu jiban tahiya haramin gaishe ka.
Yanzu rani ya kawo ga ruwa ya sauko cikin gari har ƙauye.
Yabanya sai godiya faruyi ya kyau wajen duhu ya yaye.
Abin nufi baban Hindu shi ya zan mana taki huran a yau ya ƙaye.
Damuna da kazanta zuciya ba tsafta yanzu ta inganta.
Yanzu dukkan harkar da babu Allah a cikin ta min yi handin oba.
Daɗi ko wahala idan ya zo na fushi riƙe fuskanta. Mai halin girma ne sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Shehu daɗi wahala ba shi babban cewa duk guda a gurinsa.
Bashi bambancewa fari da jahar shuɗi ya gane a gurinsa.
Kana jinsa ganinsa rayuwarsa gaba ɗaya ya bai sirrin abusa.
Kwanciya ta tashi a ƙananan fashi shekuyin kagan shi.
Kai da ka dube shi za ka gane duka kwaikwayonsa abban binta.
Idan kwa ba shi da aiki da'iman sai hidima ga shugaban halitta. Mai halin girma ne sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Godiya gun malladu wanda ya mana baiwa da zuri'ar alkhairi.
Sai Mamman Sani ka yi sa'ar baiwa da haihuwar maɗaburi.
Bayyanar gare mu ya zamo tafki ne mu sha mu ringa sururi.
Godiya fal da yawa abun matakin kowa wanda ya mana baiwa.
Dan kwa samun kusu Shehu ya zamo rama ne gare mu na fuskanta.
Idan kwa dukkanin rayuwar mu ta inganta cikin ta babu wahalta. Mai halin girma ne sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Wayo cutuka sun daman ina ta faman jiya sai kwatsam ga likita.
Ban ƙauran baki tun da gani gare ka cutukan zan furta.
Mai tiyatar ruhi na wayau ya yi duhu Shehu duk kwanzalta.
Ina biɗar wanki ne dan kwashe kurwa ne gane dai soso ne.
Shehu daudar ruyin da ta yi mun kanta a gajeri wanwanke ta.
Lulluɓe ni ka tsaya ni Shehu shaidani so yake na zama tozarta. Mai halin girma ne sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Zuciya ta yi tsatsa ta hana ni da motsa wanke ni baban kawu.
Idan kwa kai an likita mai operation ɗin ruhi ya zan mai kyawu.
Tallafe ni ka wanke ni dan na ramlati ɗaha sidu mai kyan sawu.
Idan na zan mai tsabta kana yin inganta har in samu rabauta.
A ga zamanu baban ta hami buɗan ƙofa ta arziki na wadata.
In zama matsirci in yi ƙarfin komai kan rayuwa ta wahalta. Mai halin girma ne sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Shehu kyauta da daɗi ya baka gobe ya ƙara halinsa ne ya saba.
Ɓangaren tausayi ko Shehu mai jin kai ne wallahi ba ta ba.
Shehu ni na shaida wallahi ba tamkar ka kyautuka na duba.
Idan ka bayan yara sun yi shaɗi shara dan kwaɗi na lura.
Idan gari ya waye suna zuwa fal da yawa gashe ku karɓar kyauta. Faɗi suke, faɗi suke, kyauta ana taraba ta.
Mai halin girma ne sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Gashi mai haƙuri ne Shehu yana da kawaici a irin halinsa.
Idan yawan haƙurin Shehu har yakan dafa dutse ma ya sha romansa.
Haka na rudin duniya fa na fuskanta Shehu babu ruwansa.
Idan iman shagalinsa yana ga sirrin wasa ba shi duba ɗinsa.
Albarkacinsa ilahi rabu a yi mana auni da tsarkaka da kusanta.
Rabbi ɗauke hijabin da ya tsare mu gana da ɗaka abban binta. Mai halin girma ne sanni jiban tahiya haramin gaishe ka.
Ito a nan zan burki in tsaya in takaita don ƙwaya cancanta.
Ba nufin hutu ne ba ko in ce na gajiya yan uwa ku fahimta.
Lalibe ne ma yanzu ma kabir nai a duhu har na ma ɗan furta.
Shehu shi kogi ne wallahi ba a gane sirrinsa ko kaiwa ne.
Yo bare ni ɗan Abdu mai na kai a mukamin da har da ma zan furta.
Wassalam.